Zan karanta ma, zan karanta ma, zan karanta ma, wallahi ba ka mantawa. Sannu ƙuri'uka wala tansa ya Rasulullahi. Sannu zan karantar da kai, zan maka training ya Rasulullahi, ni zan maka ba kowa ba. Yace ko wallahi ba za ka manta ba. Shi zai shugaban nan mala in yi tafiya yayi tafiya, in ya ja zuga ya ja zuga, sai ka je wa kansa da kansa taki, yana addabani rabbi ba sa tari. Yace ni fa malamin da ya mun ladabin manzo Allah ne, shi yake da ladabi na, saboda ka in na faɗa ba dole ne ku gane ba. In na ce ku ɗauki abin da za ku iya ɗauka, abin da ku ɗauka ba ya sha hankalinku. Manzo Allah. Saboda ka yanwa Allah ya ba mu Annabi Muhammadu, shine annabinmu, shine jagoranmu. Allah bai halitta irinsa ba. Shehu mu Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda, yana cewa yanzu mutum ya taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu? Yanzu akwai annabin da ya zo irin manzo Allah? Ayyu nabiyyin ja'a mislu Muhammad man hadha zikra misla zikra fasai. Duniya, ido, halitta ta taɓa ganin irin manzo Allah? Ba taɓa ba. Da shi aka fara, da shi aka kulle, sai na Rasulullah. An fahimta ko? Yadda Allah ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai bayi su nemi arzikinsa, su roƙi Allah saboda shi, su narke a cikin hararsa, su so shi, su bi shi. Ubangiji ya ce wa in tudiyu ta hadaru, ku bi manzo Allah wala in kun bi manzo Allah kun samu shirya. Da gansa yana cewa ni ajiyar Allah ce, ni halitta Allah ce, amma na bi ku tsoron Allah, na bi ku girma wurin Allah. Akramihim nasar wa sihiran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa atqa wa akhshaw. Duk wani mai girma annabi ya bi shi girma, domin shi girma ya tarar da shi ne akan girmansa, shi ma girman ya leƙa ya raɓe da shi ya samu girma. Faƙad kana khairul khalqi fakaman. Dama can shugaba babba ne, ba wai wani abu ne ya zo ya raba annabi ya ƙara masa girma ba, a taɓa yi ba. Duk wanda ka gani billahi sai ya raba annabi zai samu girma, amma shi annabi wani abu baya raba sai ya ƙara masa gudu ko girma. Yudi bila sababi, yuquli bila ajabin, ya afu bila ghadabin, fa fi sajayahu. Shi annabi yuquli bila sababin ne malam, kyauta yake bayarwa amma ba sababi. An gane ko? Miƙawa yake, miƙawa yake, ba dan me, ba dan wane. Yudi bila sababi. Duk wanda za ka miƙa sai idan ka haka, in ka miƙa masa yarcin na baka ɗauki wannan ta kori gurin annabi, yana miƙa maka ya manta a gurin, ba sai ka tashi ba. Abdullahi dan Umar ya ce wata rana na zo na zauna gaban manzo Allah, sai je mun kyauta su 46. To 46 in ya miƙo min sai in haka, sai ce in Abdullahi baka karɓa ba, sai in ƙara karɓa, sai in saka, sai ƙarshe in Abdullahi baka karɓa ba. Saboda tsabar gudun kyautarsa ta fi kyautar gudu. Yudi bila zai mala ya ce ina ta karɓa ni kadai, nan na gane irin ka Muhammadu babu.
Kadai ne.
Mala yudi bila sababi kenan, bayarwa yake babu sababi kawai. Wata rana ya bayar, ya bayar, ya bayar, ya bayar, ganimar Hawazin gaba ɗaya ya gaba kyautar da ya. Wani balarabe zo kan doki, ije ni fa ban samu ba. Shugaba ya ce ci bashi, in mun samu za mu biya. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, Allah la yukallifuka bi hada. Ai in kana da shi bayarwa kake, Allah bai kallafa maka ba. Shugaba sai haka fuska sai ta canza. Bilal ya ce an fi ya Rasulullah, wala takhsha min al arshi iqlalan ya Rasulullah. Yace bi hadha umirtu. Shari'a shugaba, kakka ji tsoron talauci daga fadar Allah. Fatabassama wajhu rasul.
Malam, ba sai ka fuskar nan tana annashuwa, tana hakan nan. Allahu akbar. Jama'a, mu kalla annabin nan mala. Allah ya kana mana shugaba. Shugaba ya riƙa bayarwa, yana bayarwa, yana bayarwa, yana bayarwa. Balarabe da aka bashi, aka bashi, aka bashi, aka bashi, da ya ɗauki jakar ya ji in za a auna sikelinsa da kyautar da Annabi ya bashi, kyautar Annabi sai ta rinjayi girman jikinsa sau 300 da wani abu. Da ya ɗora ta a baya, bai san lokacin da ta faɗi ba. Yana: "Ya ƙaumi, ya ƙaumi, izhabu ila Muhammadin fa inna Muhammadan yudaqa la shafaqa." Kai jama'a, billahi na ga gurin da ake ba da kyauta yake talauci. In dai maganar rahamaniya ce, in daren rahamaniya, ku zo in kai ku gidan da ba a babu, gidan da ba a la ma kara la, ba a taba la a gidan ma'aiki ba. Na ce haka yake fashi ba babu.
Kada ne.
Akar mukullahu.